Kuɗi shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi.
A yau ne kuma muka samu labarin ɓarayin da suka shiga shagon Ili mai sai da wayoyi, inda suka kwashi wayoyi na sama da kimanin 2,900,000. Da wannan matsalar dai ta sace-sace da ɓarayin gida ke yi ta ta'azzara a arewacinmu na Najeriya, ba ga maza ko mata ba, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye gaba ya kuma ba.
Kai. O Allah, Allah wadaran wa'annan barayi na garin nan. Allah Ubangiji ya tona musu asiri, Allah ya wulaƙanta barayin nan.
Haba Hafsi, wannan irin jafa'i da zagi da ke barayi, me ya zafi ne haka?
To in ban da abin ladiyo, in ban zagi barayi ba, wa zan zaga? ‘Ya'ya duk sun bi sun addabi mutane a gari, sata sai ka ce ‘ya'yan beraye?
To ai
Wallahi in Allah ya yarda, ɗaya bayan ɗaya sai mun yi maganin su.
To amma Hafsi, ai bai kamata ki dinga jifansu da wannan munanan kalmomi ba. Kamata ya a taya su da addu'a.
Barayin zan zauna kuma ina yi wa addu'a? Barayin zan ce ina yi wa addu'a? Yo ba ni na tura su su yi sata ba. Kuma ke kin san cewa ni dai ban haifi ɗa namiji ba. Bare in yi tunanin nan gaba zai zama ɓarawo, ko?
Yo ai ko baki haifa ba, ai na ga ɗa na kowa ne.
Ke da Allah saurara Ladiyo. Ba na son irin wannan abu. Ha? Wai ke girma ta kika da zaki zauna kina yi min wa'azi? Ha? Kin fa san ba na son irin haka a cikin gidan nan, ba na so.
Allah ya baki haƙuri. Ai gani ne su ma 'ya'ya na kowa ne, kuma su ma 'ya'ya ne.
To saurara, daji kika na ce iska akai suka faɗo? Ca ne daga sama suka faɗo? Kin ga Ladiyo, ni fa in dai jifa ya wuce kaina, to wallahi ya sauka akan uban kowa ma. Yawwa, kuma in Allah ya da na faɗa, sai Allah ya tona asirin ɓarayin nan, sai an gansu ɗaya bayan ɗaya an kama su.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah bari ɗan yi fitsari abokina.
Oke, ba wani abu.
Barayin gida, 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 barayin gida.
Kai, ba shi wayarka. Ba ni. Fita!
Barayin gida, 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 barayin gida.
Allah dan Annabi kai haƙuri.
Na ai kai ba magiya.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Ka taɓa ganin hanji na yawo?
Barayin gida, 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 barayin.
Nan ka shiga ko? Na ganka. Tun da nan ne gidanku. Shikenan, tun da ka bani wahala ne ta binka a guje. Sai na raba ka da rayuwarka madadin wayarka da ni kake zancen.
Barayin gida. Na rasa gane duniya, komai na ciki ya taɓarɓare, kuma na san kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah. Duniyar
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki, matuƙar farin ciki yadda ka fita operation ɗin nan ka zo mana da wannan dawan da inama. Da haka kowa yake ƙoƙari in ya fita dawa ya yo nama irinsa. Na san kai mai sa'a ne, ga mukullin. Kaga dai wannan ko ba komai zai yi miliyan 1. Amma mu a wajenmu, ko ba ka ji? Ayan 700 ma ta zo ya yi daidai. Hakan ma ya yi mana daidai, 700 ɗin ma ba yawa. A gane ya yi. Yana da kyau. Tabbas na jinjina maka wajen yin wannan katafaren operation ɗin da kai.
Sai mai gida.
Wannan ce ta sa yau dole ka san ka yafi na kowa a cikin wannan harkar.
Allah dai ya biya mai gida.
Amin, amin.
Allah ya biya.
Eh.
Oga Da'u, ba fa haka ƙa'idar aikin nan take ba. A ƙa'ida shi ne da wanda ya operation ya samu da yawa da wanda ya samu kaɗan duka san iri ɗaya ne.
Gaskiya ne, faɗa masa Liti. Na ga sai wani zuzzuga shi yake, kuma ba haka aka yi ka'ida ba saboda Allah. Ya za a yanzu yana ƙoƙarin bambanta mu, kuma bai san ma mu ma mai wanne guziri muka ɗauko muka kawo masa ba.
Da ke da shi haɗe mun kai za ku yi?
Shin kun fi ni sanin abin da nake yi ne? Duk dai da yake ina jin daɗi a raina in na gan ku kuna fafatawa kan irin nasarar da kowa ya samu. Amma ke kuma ban san abin da yasa kike so ki rinƙa challenging ɗina ba. ‘Yan uku.
Sai mai gida.
To ina cikon na ukun nan?
‘Yan uku kuma? ‘Yan biyar dai. Wai Oga Da'u, me yasa kake son cire ni da Laraba a lissafin yaranka ne? Ko dai ba ma kawo maka abin da kake so ne?
Wai me yasa ne ke a komai kike so ki rinƙa ƙalubalanta ta ne? Shin ke kina jin kin fi ni sanin abin da nake yi ne? Ko kuma ma ke ce sama da ni ne? Eh?
Ba haka ba ne, na ga ka yi tuntuɓen harshe ne shine na gyara maka. A yi min afuwa.
Shikenan, ki ankare nan gaba. Yanzu ku dukanku, mu je in ga kowa irin gwanintar da in ga abin da ya farauto. A wuce mu je a nuna. A kaɗa a tafi mana.
Na rasa gane duniya, komai na ciki ya taɓarɓare, kuma na son kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah.
Kawai iya wannan aka yiwo?
Ka fi san fa harkar nan fa akwai sai da rai a cikin ta.
Kai, ni za ka gaya wa sai da rai a harkar nan? A banza na zo na zama abin da na zama, na zama shugaba a cikin harkar nan. Ina ita wannan 'yar zakanyar? Gaskiya ne 'yar zakanya. Lallai kya ce bai kamata a ce kasanku bai kamata ya yi daidai da na su Sarƙa ba. Kai, yanzu duk ke kaɗai kika farauto waɗannan?
Da'u, kai ne har yanzu baka san ni ba. Ni ai idan na sa a raina cewa zan aikata laifi, to sai na aikata shi duk wahalansa da abubuwan da zan fuskanta. Bana juriya.
Aha, haka nake so.
Gaskiya ne Liti. Ni ma na shaida da hakan. Shi yasa kwata-kwata bana haufi a kanki.
Sarƙa kenan. Yau tun safe na fita operation, ko karyawa ban ba. Kuma duk inda na yada zango sai na tafka mummunar sata. Wannan ita ce ƙaramar satan da na yi a yau ta atamfan nan da na san bata wuce naira 40,000 ba. Sai kuma wannan kwamfutan da na sato a wurin mai downloading, na je na tarar yana sallah. Sai kuma sarƙan gwal ɗin nan da na sato a gidan su ƙawata na mahaifiyarta.
Ni na san za a yi haka, na yarda da ke. Good job. Kin yi aiki mai kyau, kuma yanzu nake ganin alamun tafiyar nan ma za a da ke wallahi.
Haba oga, sai faman yabon da kake yi, kuma a gaban mu ai sai ta raina maka ta ga kamar ita kaɗai ce ma'aikaciya a cikin mu.
To amma shikenan, ka tambaye ta ina wayar ta take.
Wayarwa. Yarinya ta je ta yiwo irin wannan aikin, ta zo da wannan dukiyar, ba za a yaba mata ba?
To amma ba akwai matsala. Ya kamata ki wa Oga Da'u bayani akan wannan matsalar. A gaggauta nemo hanya kafin bam ya tashi da mu, kin gane ai.
To ta yaya aka yi har hakan ta faru? Kika saman mana da wannan matsalar?
Sanin hakan ne yasa ban gaya maka ba tun da muke waje. Amma na sanar da Sarka a hanyar mu na zuwa wurinka. Wayata ce ta faɗi a supermarket ɗin da na sato a tamfar nan. Ashe CCTV kyamara yana haska ni ban sani ba. Sai da na fito na ga securitai suna min ihun ɓarauniya.
Ke, na tabbata fa idan aka yi tracking sai an samu adireshin inda muke. Tunda ni na san ke kika je kika yi rijistar layinki da kanki.
Ba ni ne rijistar layin ba, layi mai rijista na siya kamar yadda ka umarce mu. Amma duk da haka da akwai matsala. Saboda layin sim card ɗin innata yana cikin wayar, kuma ita ta yi rijistar layin da kanta.
Amma Liti, na yi takaici, na yi da na sani da na san ki ma a rayuwa. Ballantana har mu haɗa harka irin wannan da ke. Kawai ki je ki jawo mutane yawa a kasuwa, wai kin ma yadda layin waya. Wai waye yake buga ƙofar ne?
Gida ai ba mu san ko waye ba.
Kai, wannan buga ƙofar fa yayi yawa. Amma wallahi ko ma'aikata ne ba za mu ba da kai lokaci ɗaya ba, wallahi sai dai a yi karan batta
Ƙarya ne wallahi, ba kyau ba daɗi oga.
Mu je wajen.
Barayin gida. Na rasa gane duniya, komai na ciki ya taɓarɓare, kuma na san kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah.